Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shirin na cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Ƙasar Hausa 24. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, sai ka daure ka danna subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro yana da daman bibiyanmu a shafukanmu na sada zumunta irin Facebook Ƙasar Hausa da kuma Instagram Ƙasar Hausa da kuma Twitter @ƙasarHausa da kuma shafinmu na WhatsApp mai suna Labaran Ƙasar Hausa. Ko kuma ɗungurungum za ka iya bibiyan mu a website ɗinmu mai suna ƙasarhausa.com. Labaran namu na yau za ku ji irin ƙoƙari da bajintan da sojojin Somaliya suka yi a ƙasarsu domin daƙile wani mummunan hari da aka kai a ƙasar. To mai sauraro, ga labaran kamar yadda yake. Sojojin Somaliya sun samu nasarar daƙile wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai a ƙasar ranar Lahadin da ta gabata, wato 21 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2022. Sumaman da suka kai ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 20 da kuma jikkata da dama a wani hotel da ke birnin ƙasar. Kimanin sama da awowi 30 aka kwashe ana gwabzawa tsakanin sojojin da kuma 'yan ta'addan, kana daga bisani sojojin suka samu nasara a kansu. Sojojin sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suka kutsa kai tsaye cikin hotel ɗin Hayat na Mogadishu a yammacin Juma'ar da ta gabata. A lokacin da suka kai hari, jami'an tsaro sun ceto fararen hula da dama da suka maƙale a hotel ɗin, ciki har da mata da kuma ƙananan yara, cewar kwamishinan 'yan sandan ƙasar. Har wa yau 'yan sandan ba su ba da cikakken bayanin yadda harin ya faru ba, kuma haka zalika ba a san adadin 'yan ta'addan da suka shiga hotel ɗin ba. Wato shi wannan hotel ɗin Hayat wani shahararren hotel ne da ke kusa da babban hedkwatan sashen binciken laifuka na Somaliya a tsakiyar birnin ƙasar. Ɗaya daga cikin jami'an 'yan sandan ƙasar ya sanar da manema labarai ranar Asabar ɗin da ta gabata cewa hukumomin tsaro na da hannu wajen ceto fararen hulan da suka maƙale a cikin hotel ɗin. Aƙalla mutane 20 aka kashe aka kuma jikkata da dama a wannan ƙazamin harin. Irin namijin ƙoƙarin da sojojin Somaliyan suka yi shi ne irin abin da ya kamata ƙasar Najeriya ta yi ga 'yan ta'addan ƙasarta da ma dukkan wata ƙasa da ke fama da rashin tsaro irin nasu. Duba izuwa sojojin da suke Najeriya, Ghana da Kamaru da ma sauran ƙasashen da suke maƙwabtaka da ƙasashen, amma har yanzu suna fama, suna cikin tsaka mai wuya a ɓangaren na tsaro. Tambayar a nan shi ne, wa ke da hannu a kan wannan ta'addancin? Jama'ar ƙasashen da rashin tsaron ke faruwa na danganta rashin tsaron da sakacin gwamnati da kuma rashin mai da hankali ga hukumomin tsaron ƙasar. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da ma Afirka baki ɗaya da ma duniya baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen rahoton na yanzu, sai an jima za ku ji mu ɗauke da wani rahoton na daban. Ni da na gabatar nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum.